اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda muka yi masa laƙabi da sirri ga mace da take neman aure. Alhamdulillah, wannan sirri yana da tasiri sosai musamman ga mace da take neman aure, budurwa ce ko bazawara. Idan aka yi wannan sirri, insha Allah za ta samu mijin aure mai hankali da ilimi wanda za su zauna cikin lumana da yarda Allah subhanahu wataala. Shi wannan sirri babu buƙatar a rubuta sunan namijin da ake soyayya da shi a lokacin, kawai za a yi ne da niyyar Allah ya kawo mafi alkhairi, ba wai zaɓin macen ba. Sannan idan matar aure ce, ma'ana idan matar aure tana neman farin jini da ɗaukaka ita ma a gurin mijinta, za ta yi wannan sirrin, insha Allah za a dace, sai dai a ji tsoron Allah wajen aikata wannan sirri insha Allah. Kafin mu yi bayanin sirrin, insha Allah idan mutum ya kasance a bako ne a wannan gida, wannan shine farkon ziyartar sa wannan shafi, muna roƙo ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin sanar da shi kowanne shiri da zarar an ɗora insha Allah. A da sirrin yake shine, yar uwa zaki samu takarda fara wacce babu zane ko kaɗan a cikinta, ko kina mana ko ki nema wajen almajirai yan uwa ki ce su baki holama, ko kuma ki sayo a kasuwa. Idan kin samu takardar, za ki rubuta wannan ayar. Bayan kafin ki rubuta ayar, za ki rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai ki rubuta wannan ayar bismillahir rahmanir rahim wa nufika fi suri faizahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun. Wannan ayar za a rubuta ta kafa bakwai. Bayan ki rubuta wannan aya kafa bakwai, sannan za ki rubuta wannan hatimi shi kuma kafa ɗaya. Idan ki rubuta wannan hatimi kafa ɗaya, sannan sai ki sanya sunanki, ma'ana idan rubuta miki za a rubuta sunanki, idan ke rubuta za ki rubuta sunanki a jiki, ma'ana za a rubuta sunan mace da take neman auren a cikin hatimin. Sai a yi laya karama. Idan aka yi layan nan karama, sai macen ta sa ta a wuyanta ko a jikin zaninta ko kuma dukkan wani waje da take buƙatar sawa a jikinta da niyyar neman farin jini a wajen mutane. Insha Allahu mutane za su zo mata da alkhairi, kuma insha Allah za ta samu miji na gari cikin ku Allah subhanahu wata'ala. To abin da mace ya kamata kuma ta kiyaye ga wasu ta yi wannan sirri shine, dole ta yi wannan sirri insha Allah duk lokacin da mace take yin haila, jinin biki ko kuma za ta shiga bayi, dole za ta cire wannan laya ta ajiye sai ta gama uzurinta, sai ta ɗauko layar ta mayar jikinta. Sannan duk macen da ta yi amfani da wannan sirri wajen aikata wani abu na alfasha ko makamancinsa, za ta zama manufarta ta canza akan niyyarta, kuma ba za ta samu auren da take nufi ba, saboda ta canza abin da yake na manufa ne akan abin da ta yi na sirrin. Saboda haka duk wanda ya shi ta wata siga daban, to ba zai samu biyan buƙata ba ma, ma'ana kuma ba za a samu abin da ake nema ba. Wannan shine bayani a bisa wannan. Duka abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Ƴan wanda aka fuskanci mun yi kuskure ya a sanar da mu, domin har kullum ɗan adam ajizi ne. Za ku iya tuntuɓa a number waya domin neman ƙarin bayani, za ku iya kira kuma ku yi mana ta WhatsApp a 091 6902 0915 insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum daga almajirin kuma Musa Almusawi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.